Magana zuwan Ali Nuhu yake tambaya ta, na ce gaskiya ni ma yanda na ji labari, kuka ji labari, haka na ji labari. Saboda tuntuni lokacin da aka yi juyin mulki ɗin nan, lokacin nan ƙungiyarmu ta ƙasashenmu abin alfaharinmu, a lokacin ne muka kawo muku ziyara, muka nuna alhininmu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma wannan ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya da sunayen kowa da list ɗinsu a wannan lokacin yana nan a ajiye. Saboda haka mu ba Ali a cikinmu lokacin nan, domin an tuntuɓi zai zo, Roja ya tuntuɓe shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami, ya nuna bayya buƙata, ba zai zo ba, kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba. To iya abin daidai da na sani kenan. Saboda haka mu ba mu sani ba wallahi. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alusan Musa Rima, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda kuma sani da Sahabi Madugu cikin shirin Kwana 90 Arewa 24 insha Allah. A gurguje na zo ne in yi wannan dan ƙaramin bayanin. A lokacin da muka faro tafiyar mu ta wato shiga Niger na wato musamman lokacin abin da ya faru tsakanin ECOWAS, ma'ana an sa wa Niger takunkumi, kowa ya san wannan lokacin. A wannan lokaci 'yan Nijar sun ɗauka cewar duka 'yan Najeriya kowa makiyinsu ne, saboda a ɗauka suke yi idan aka ce ƙasa kawai ana ɗaukan gaba ɗaya ne, wanda kuma ba haka ba ne ba. Yauwa, a wancan lokacin don mu tabbatar da 'yan Nijar cewar mu 'yan uwansu ne na jini kuma muna tare da su, muka ɗauko wata tafiya wadda yake wannan tafiya shugaban tafiyar shine Roja. Roja a Najeriya a wakilai ya wakilta mu. Ni duk wani jarumi da kuka gani namiji matashi da yake shiga Nijar, ni ne nake kai shi, ma'ana ƙarƙashin jagoranci na muke tafiya muna shiga wannan ƙasa mai albarka, wanda a ɓangaren mata kuma Hajiya Maryam CTV ce. Don haka mun ɗauko wannan tafiyar ne muka creating ɗin ƙungiya ƙasashen mu abin alfaharin mu, domin mu nuna wa duniya, mu nuna Nijar cewar muna tare da su kuma mu ƴan uwansu ne, saboda ko ba komai a auratayya ta haɗa mu, yare ya haɗa mu, addini ya haɗa mu. Wannan dalilin yasa muka ce za mu ajiye duk abin da muke. Jarumai ne mu, biyan mu ake yi, duk abin da za a yi a duniya biyan mu ake yi, amma muka ajiye sana'ar mu, muka ƙyale iyalin mu, muka ɗauki risk ɗin a zuciyar mu, muka ce za mu shiga ƙasar Nijar domin mu je mu faɗakar da kai, mu nuna musu cewar mu yan uwansu ne kuma muna tare da su. Haka ne ya faru. Amma kafin wannan abin ya faru, ku sani akwai barazana da ta biyo baya. Ni ɗin nan, kamar yadda na faɗa muku, ni ne jagoran duka wanda suke shiga Nijar, jarumai wanda nake shiga na shiga da su a ƙarƙashin jagoranci na suka tafi, a ƙarƙashin jagorancin Road. Don haka suka ce mai shadda ne hana su da Ali Nuhu, sun nuna musu cewar zaɓa mu je, hatsari ne wannan tafiyar, ba security, sannan kuma me za su je su yi kaza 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 kaza. Maganganu ga su nan da bakin su da baki na suka faɗa mun. Jaruman ba zan kama sunan su ba, ba kuma dan ina jin tsoro ba, a'a, dan abin da nake so in isar da sako, in tabbatar da cewar gaskiya ne, gaskiya ne. Don haka ina wannan bidiyon ne domin in tabbatar da cewar yes, abin da ake faɗa gaskiya ne, saboda in share makaryata da suke zuwa TikTok suna ta bidiyo suna nuna cewar ai wai kaza waye waye. Duk wanda zai fito muku media ya zo ya ce muku ai kaza, bai san yadda tafiyar ta fara ba. Zan iya kama suna yanzu, na ga Ahmad Delta yana ta bidiyo yana cewa ai kaza kaza da shi aka tafiya. Yes, da kai aka tafiya dan uwa. Ka sani wannan maganganun da nake ba faɗa ba ne ba, gaskiya ce in ta so a faɗe ta. Da kai aka tafiya, amma kai ma jagorantar ka akai. Dan haka mu ne shugabanni, ni Roja, ni Hajiya Maryam CTV, mu ne shugabanni, mu muka san yadda tafiyar take. Idan a ɓangaren naku ne Ahmad Delta, wato su Auta MG ne za su yi magana, su kawo dan sarki, da su muka je gaban shugaban kasa. Dan haka su suka san komai, da su muka rufe ƙofa. Kai baka san komai ba, dan haka ba za ka fito ka ce wai eh gaskiya ne Ali Nuhu ya hana ko bai hana ba. Baka da hujja. Ni nake da hujjoji a hannuna, da Roja da Hajiya Maryam CTV, duk kallon kowa muke karwal.